Labari ne na zo zana ba ku kan 'yar Fulani zan bayyana. Kasa na bar gari 'yan sanda ni suke ta yin bibiya. Wata rana ne ina tashi zan tafi makaranta, kamar yadda na saba kullum sai na gaishe da ummita. Tana saka min albarka domin na tsallake magauta. Na fito da mashin ina ga lokaci ya kurata. Ina ta tafiya kan titi gudu na ban tsawala ba. Sai ga wata bebi ta faɗo titi ban zata ba. Na taka birki na a gaggauce, kyama da ke ta yi na ɗimauce. Allahu ya tsare a taƙaice, na faka mashin ɗin a hanzarce. Sai na nufi gurin ta fusace, ta ce ka taimaka mini dan Allah an kashe ɗan uwana. Ƙofar gidansu ta yi min kwatance, na kai ta har gidansu a taƙaice. Tana ta godiya na ake zance, har ta shiga gida kallon ta nake so ya shiga jikina. Kullum na zo gidansu da maraice, mun sha kuni da ita taƙaice. Na furta so gare ta ta amince. Wata na kira ya Fulani waya halayenta bai shiga. Na zo gidansu amma ba ta nan, na tambaya an ce ta wuce nan. Ta gudu tun da sassafe kenan, neman ta 'yan sanda ke zuwa nan. Nan take sai jikina ya fara zufa na fara jinjiri. Sai na biyo hanya ta ta gida ina ta zub da kwalla. Ina ta yin tunani laifin ni ta yau ban san da shi ba. Da na hangi jarida foton 'yan Fulani aka sanyo. Take na kasa da sanin laifin da ta yi na dubo. Ina zuwa ashe foto na ne da nata aka sanyo. Ana neman mu wanted ga kyauta ga wanda duk ya gano. Take na jejeriya kama ni, zufa da ke kamar na yi rauni, nishi nake kamar an buge ni, idanuwa sun canjin kamanni. Waige nake ta yi ina ta gudu jikina ya yi laushi. Sauti na jiniya a kunne na ya sa take na juyo. Na waiwaya sai na ga 'yan sanda baya sai na ta bina. Gudu nake ta yi suna bina jikina na ta kyarma. Ina cikin gudu mashin ya mace na rasa yadda zan yi. Ina gudu ina zuba da kwalla, laifin da na yi ni ban sani ba. Ku bi ni ci gaban labarin domin ban ƙarasa ba.